Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan salatin, Allah subhanahu wa ta'ala ma'ana zai ba shi ladar ma'ana ƙofofin aljanna baki ɗayansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan salati, Allah zai ba shi ladar mala'ikatul kiram, mana mala'iku manya manya masu karamci. Allah subhanahu wa ta'ala ce Allah zai ba shi ladar waɗannan mala'iku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya karanta wannan salatin, mana wannan istighfarin, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladan sammai bakwai da ƙasai bakwai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan istighfarin, Allah subhanahu wa ta'ala mana zai ba shi ladar kalamu, zai ba shi ladar alƙalamul qudra, Allah zai ba shi ladar al'arshi, Allah zai ba shi ladar kursiyu, Allah zai ba shi ladar lawhil mahfuz. Mana istighfari ne mai tarin yawa wanda ya tattaro falala, ya taro alkhairai waɗanda ba su misaltuwa, domin daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan, ma'ana ya karanta wannan salatin, Allah subhanahu wataala zai ba shi lada Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan istighfarin, Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan istighfarin, Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan istighfarin, Allah subhanahu wataala zai ba shi ladar Annabi Isa gaba ɗaya alaihi salatu wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan istighfarin, Allah subhanahu wataala zai ba shi ladar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Don muka duba zamu ga cewar wannan salati ne fa, mana istighfari ne mai albarka wanda daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Mana Annabi ne ya faɗa da hadisi, gashi nan muna gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na manzon Allah ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta wannan salatin, Allah subhanahu wataala zai gafarta mai zunubin shi baki ɗaya. Mana in ka taɓa karanta so ɗaya a cikin rayuwanka, Allah subhanahu wataala zai gafarta ma zunubanka baki ɗaya. Sannan kuma Allah zai gafarta iyayenka ko walau kanu min ahlin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala zai gafarta ma iyayenka baki ɗaya ko da sun kasance ma'abota gidan wuta ne. Ma'ana ba su ma'ana ma'abotan wannan wuta ta wajaba akan su, Allah subhanahu wataala sai ya gafarta musu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga cewar wannan istighfari ne mai tarin albarka wanda ya kunso alkhairai waɗanda ba su musantuwa. Mu duba fa mu gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ce duk mutumin da ya karanta wannan istighfarin, ma'ana Allah subhanahu wataala zai gafarta masa, sannan kuma zai gafarta ma iyayensa walau kanu min ahalin nar. Ma'ana Allah zai gafarta ma mashi kuma ya gafarta ma iyayensa ko da sun kasance ma abota wuta ne. Za mu ga cewa in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba ta gurin ba, ta yaya za a samu wannan alkhairan masu tarin yawa? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya yabe shi, Allah ya ce.